Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, da Allah ya mun tagging ɗin Usman Soja Boy. Jiya Soja Boy yayi wasu maganganu. Soja Boy, mun saurari maganganun da ka faɗa jiya tun daga farko har ƙarshe, kai ma ka saurari abin da zamu faɗa. Duk da ana cewa idan kare yana haushi ba a tanka masa, amma idan ka samu kare wanda ya karaɗe ko ina da haushi, to akwai buƙatar ka haska wa mutane don kan mutane su yi tunanin wani abun tsoro ya gani, ka haska musu su ga ba abun da ya gani, ɗabi'a sace ta haushi kawai yake gabatarwa. Misali na bayar, karkace na kira ka da kare. Soja Boy yayi wasu tambayoyi guda uku zuwa guda huɗu da tuhume-tuhume, wanda wato ɗan ƙaramin yaro wanda ya samu tarbiyyar addinin Musulunci yana da amsoshin su. Abu na farko, tuhuma ta farko da ya tuhumi maganar Allah da manzansa, kamar yana da kokwanto, yana son a tabbatar masa. Manzon Allah ya ce al-muslimu akul muslim. Shin wannan magana haka take? Musulmi dan uwan musulmi ne? Tabbas wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani kuma musulmin da yake shakka akan ta a duk firar da ake da shi na musulmai. Allah ta'ala yana cewa innamal muslimuna ikhwa. Musulmi dan uwan musulmi ne a ko ina yake, baƙaƙe da farare, dogaye da gajeru, manya da ƙanana. Ɗabi'ar wai Larabawa yanzu ba sa son baƙaƙen fata, Allah bai sanya mana ma'aunin gudanar da addinin mu da ɗabi'ar wasu Larabawa a yanzu ba. Shi yanzu hujjar shi saboda a Libya da Algeria da ƙasa kaza Larabawa ba sa son baƙaƙe, shi yasa yake kokonto akan maganar Allah da manzansa. Kaga wannan shi ake cewa jahilci mugun ciwo. Abu na biyu, ya yi tuhuma akan malaman arewacin ƙasar nan ranka ta kaf, ya ce dukkansu, gabakin sa ya faɗa, ya ce bai cire kowa ba, manyan su da ƙananan su, ya ce suna zaluntar mu, suna ha'intar mu, suna cutar da mu. Me cutar da mu da suke yi shine idan sun hau mumbari a masallaci ko a wurin muhadara, maimakon su dinga ba mu labarin kakanninmu Hausawa, Fulani, suna ba mu labari, sai su je su dinga ba mu labarin wasu Larabawa. Wane Larabawa malamai ke ba mu labarin su? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wayanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, almajiransa, wanda suka ga yadda yake rayuwa, suka kwaikwayi rayuwarsa, tabi'ai suka kwaikwayi rayuwarsu, masu biye musu su ma suka kwaikwayi rayuwarsu. Saboda haka shi Soja Boy takaicinsa, me yasa za a zauna ana bamu labarin sa sai na Abubakar da Umar da Uthman? Me yasa za a zauna ana bamu labarin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me haɗin mu da su a wurin sa? Shi yana ganin ya kamata a zauna a dinga bamu labarin iyayenmu ne da kakanninmu. Shi yanzu wannan magana da yake kenan, domin duk malamin da zai zauna a mumbari ya kawo maka maganan wani Balarabe, magana ce wanda take da nasaba da addini. Sannan kuma wannan yana faruwa ma akwai ina a baƙaƙe, in yana wani yana da wani dattaku, zaka ji an kawo shi a cikin karatu. Saboda haka shi ma wannan wato wani jahilci ne ƙarara, ko kuma kawai so kake ka zage, kawai ka zage su dai, no need ka tsaya kai ta wani kwana-kwana, zage su kawai. Abu na biyu uku, ya yi tuhuma akan cewa wai arewa ne kadai muke amfani da sunan Larabawa zalla. Wai su wane ne Larabawan da fa da yake magana? Wa'ancan sahabbai su ne muke kwaikwaya. Aka sa maka Abubakar, sunan sayyidina Abubakar aka sa maka, an sa maka Umar, sunan sayyidina an aka sa maka Ali, sai sunan sayyidina Ali aka sa maka, aka sa miki Fatima, sunan Fatima irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sa maka. Shi takaicin sa me yasa? Wanda a hakan ma wato ya ƙara fito da jahilcinsa da wawancinsa. A nan ne muke da ɗan Asabe, muke da ɗan Liti, eh? Muke da Jummai, muke da duk muna da sunayen na al'adu. Da yawa mutane suna da sunaye na al'adu ko na gida da suka hada da sunayensu. Masallacin anguwanmu sunansa masallacin dafa tuwo, haka ake cewa dafa tuwo. Babbar islamiyyar anguwar Marimin Tsiwa sai mata ake islamiyyar dafa tuwo. Ga sunayen nan da dama. Wa ya ce maka ba wani malami da ya ce maka kar ka yi amfani da wani suna da yake da alaka da yarenka ko da al'ada ka goya shi a cikin sunanka? Ƙarya ce kawai, so kake kawai ka soki malamai, ka soki addini. Soja Boy, musulunci nan ba dole ba ne. La ikraha fi din, haka Allah ya ce. In ka ga dama yau ka ce ba ka bar addini, ba abin da zai rage Allah da shi. Domin Allah yana cewa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Ba kai ba, in yau gaba ɗaya muka ce ba za mu yi addini ba, abin da zai rage Allah da shi. Allah zai kawo wanda za su yi addini wanda ba za su yi irin namu ba. Saboda haka sani addinin Allah zai ci gaba da tafiya bi izzi azizin au bi zilli zalil. Wannan ita ce ka'ida kawai ta addini. Me yake da suna, tun kafin a haifi uwar mai sabulu balbela take da haskenta. Kai kana tunanin zuwa Ingila, zuwa America, zuwa Germany shine kawai kai ka waye, kana ganin kai yanzu komai ma ba daidai yake tafiya ba. Ko komai ba daidai kai yake tafiya ba. Tun kafin a haife ka wasu suke zuwa Germany, suke zuwa, kuma suna nan da dattakun su da mutuncin su da addinin su da komai nasu. Allah ya yi maka wannan cutar da take damunka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, da Allah ya mun tagging din Usman Soja Boy. Jiya Soja Boy yayi wasu maganganu. Soja Boy, mun saurari maganganun da ka faɗa jiya tun daga farko har ƙarshe, kai ma ka saurari abin da zamu faɗa. Duk da ana cewa idan kare yana haushi ba a tanka masa, amma idan ka samu kare wanda ya karaɗe ko ina da haushi, to akwai buƙatar ka haska wa mutane don kan mutane su yi tunanin wani abun tsoro ya gani, ka haska musu su ga ba abun da ya gani, ɗabi'a sace ta haushi kawai yake gabatarwa. Misali na bayar, karkace na kira ka da kare.
Soja Boy yayi wasu tambayoyi guda uku zuwa guda huɗu da tuhume-tuhume, wanda wato ɗan ƙaramin yaro wanda ya samu tarbiyyar addinin Musulunci yana da amsoshin su. Abu na farko, tuhuma ta farko da ya tuhumi maganar Allah da manzansa, kamar yana da kokwanto, yana son a tabbatar masa. Manzon Allah ya ce al-muslimu akul muslim. Shin wannan magana haka take? Musulmi dan uwan musulmi ne? Tabbas wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani kuma musulmin da yake shakka akan ta a duk firar da ake da shi na musulmai. Allah ta'ala yana cewa innamal muslimuna ikhwa. Musulmi dan uwan musulmi ne a ko ina yake, baƙaƙe da farare, dogaye da gajeru, manya da ƙanana. Ɗabi'ar wai Larabawa yanzu ba sa son baƙaƙen fata, Allah bai sanya mana ma'aunin gudanar da addinin mu da ɗabi'ar wasu Larabawa a yanzu ba. Shi yanzu hujjar shi saboda a Libya da Algeria da kaza kaza Larabawa ba sa son baƙaƙe, shi yasa yake kokonto akan maganar Allah da manzansa. Kaga wannan shi ake cewa jahilci, mugun ciwo. Abu na biyu, ya yi tuhuma akan malaman arewacin ƙasar nan ranka ta kaf, ya ce dukkansu, gabakin sa ya faɗa, ya ce bai cire kowa ba, manyan su da ƙananan su, ya ce suna zaluntar mu, suna ha'intar mu, suna cutar da mu. Me cutar da mu da suke yi shine idan sun hau mumbari a masallaci ko a wurin mahadara, maimakon su dinga ba mu labarin kakanninmu Hausawa, Fulani, suna ba mu labari, sai su je su dinga ba mu labarin wasu Larabawa. Wane Larabawa malamai ke ba mu labarin su? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wayanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, almajiransa, wanda suka ga yadda yake rayuwa, suka kwaikwayi rayuwarsa, tabi'ai suka kwaikwayi rayuwarsu, masu biye musu su ma suka kwaikwayi rayuwarsu. Saboda haka shi Soja Boy takaicinsa, me yasa za a zauna ana bamu labarinsa sai na Abubakar da Umar da Uthman? Me yasa za a zauna ana bamu labarin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me haɗin mu da su a wurinsa? Shi yana ganin ya kamata a zauna a dinga bamu labarin iyayenmu ne da kakanninmu. Shi yanzu wannan magana da yake kenan, domin duk malamin da zai zauna a mumbari ya kawo maka maganan wani Balarabe, magana ce wanda take da nasaba da addini. Sannan kuma wannan yana faruwa ma akwai ina a baƙaƙe, in yana wani yana da wani dattaku, zaka ji an kawo shi a cikin karatu. Saboda haka shi ma wannan wato wani jahilci ne ƙarara, ko kuma kawai so kake ka zage, kawai ka zage su dai, no need ka tsaya kai ta wani kwana-kwana, zage su kawai. Abu na biyu uku, ya yi tuhuma akan cewa wai arewa ne kadai muke amfani da sunan Larabawa zalla. Wai su wane ne Larabawan da fa da yake magana? Wa'ancan sahabbai su ne muke kwaikwaya. An aka sa maka Abubakar, sunan sayyidina Abubakar aka sa maka, an sa maka Umar, sunan sayyidina, an aka sa maka Ali, sai sunan sayyidina Ali aka sa maka, aka sa miki Fatima, sunan Fatima irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sa maka. Shi takaicin sa me yasa? Wanda a hakan ma wato ya ƙara fito da jahilcinsa da wawancinsa. A nan ne muke da ɗan Asabe, muke da ɗan Liti, muke da Jummai, muke da duk muna da sunayen na al'adu. Da yawa mutane suna da sunaye na al'adu ko na gida da suka hada da sunayensu. Masallacin anguwanmu sunansa masallacin dafa tuwo, haka ake cewa dafa tuwo. Babbar islamiyyar anguwar Marimin Tsiwa sai mata ake islamiyyar dafa tuwo. Ga sunayen nan da dama. Wa ya ce maka ba wani malami da ya ce maka kar ka yi amfani da wani suna da yake da alaka da yarenka ko da al'ada ka goya shi a cikin sunanka? Ƙarya ce kawai, so kake kawai ka soki malamai, ka soki addini. Soja Boy, musulunci nan ba dole ba ne. La ikraha fi din, haka Allah ya ce. In ka ga dama yau ka ce ba ka bar addini, ba abin da zai rage Allah da shi. Domin Allah yana cewa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Ba kai ba, in yau gaba ɗaya muka ce ba za mu yi addini ba, abin da zai rage Allah da shi. Allah zai kawo wanda za su yi addini wanda ba za su yi irin namu ba. Saboda haka sani, addinin Allah zai ci gaba da tafiya bi izzi azizin au bi zilli zalil. Wannan ita ce ka'ida kawai ta addini. Me yake da suna, tun kafin a haifi uwar mai sabulu balbela take da haskenta. Kai kana tunanin zuwa Ingila, zuwa America, zuwa Germany shine kawai kai ka waye, kana ganin kai yanzu komai ma ba daidai yake tafiya ba, ko komai ba daidai kai yake tafiya ba. Tun kafin a haife ka wasu suke zuwa Germany, suke zuwa, kuma suna nan da dattakun su da mutuncin su da addinin su da komai nasu. Allah ya yi maka wannan cutar da take damunka.